Jama'a, jama'a, ittifaƙan, wannan ittifaƙi ne na fuqaha'u, ittifaƙi ne na malamai. Idan ka zo ka tarar liman yana yin sallah, baka yi sallar da ke gabanin wannan ba, wannan ittifaƙi ne ka shiga sallar liman kuma da niyyar da liman yake, ba bambanci tsakanin niyyarka da ta liman. Haka za ka shiga isha'i ka tarar yana yi ko, to sai ka zo sai ka bi shi sallar isha'i da niyyar isha'i kuma ka yi isha'i. Idan aka gama aka sallame, sai ka tashi sai ka kawo magaribar da baka yi ba. An gane? Zuwa nan wurin ittifaƙi ne na malamai. Za ka fara yin isha'in ka bi liman, sannan kuma idan ya sallame sai ka miƙe ka kawo magariba. Haza muttafaqun alaihi la khilafa fi. Muttafaq. Ban ce fa ijma'i ba. In na ce ijma'i wannan wata matsala ce daban. Ittifaqi na ce ba ijma'i ba, shi ijma'i daban, ittifaqi daban. To wannan shine ittifaqi na malamai. Ka bi shi isha'in ya idar, ka miƙe ka yi magariba yanzu. To daga nan za a fara saɓani, daga nan saɓani zai fara. Malaminmu al'imamu Malik da malamanmu na mazhabar Malikiya suka ce idan kai magariban ko, to sai kuma ka miƙe ka sake yin isha'i, saboda lokacinsu ɗaya da magariba dole ka jera su. Imam Malik da ya ba da wannan fatawan, ita ce fatawan Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma. Kaji inda Imam Malik ya same ta. Dan ga wanda zai raddi wa Imam Malik ya san ko da wa yake. Ya mana tun kafin a je ko ina, in za ka yi rashin kunya ka ɗan yi a hankali. To sai ra'ayi na biyu shine al'imamu Shafi'i. Shi ya ce idan kai magariban ka kakkaɓa riganka ka wuce, ka fara isha'i saboda liman ne, to an lizimta maka sai ka yi isha'in nan. To tunda ko aka lizimta maka ko ba za a ce kuma karama ta ba, sai ka yi isha'in. Idan ka yi sai ka yi magariba, in ka yi magariba sai ka tafi. Shi kuma al'imamu Shafi'i shi ma ka iya bakinka, kar ka gaya mai magana, domin shi ma fatawar shi ya same ta ne wurin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Don haka Ibn Taimiyya cikin Majmu'ul Fatawi sai ya kawo wa'annan fatawowi guda biyu. Sai ya ce ga abin da Malikiya ta ce sun dogara da Ibn Umar, ga abin da Shafi'iyya suka ce sun dogara da Abdullahi bin Abbas. Sannan ya tarjihin shi, iyaka nan kuma ya tsaya. Kuma ba wai domin Ibn Taimiyya bai san akwai wa'insu ra'ayin ba ne. Nakan ba da wannan misalin ne akan kaina ni da nake muku magana. Bayan mun karanta Majmu'ul Fatawi, mun ga wannan wuri da Ibn Taimiyya ya ba da wannan fatawa, ya kawo mazahib, ya kawo sahabbai. To ana nan, ana nan ina ci gaba da karatu sai na zo kan littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, mujalladi 14 ne. Sai na zo kan fatawan Ata cikin malaman Makka, shi ya ba da wata fatawa in contrary to this, ya ba da wannan fatawan. Ba zan faɗe ta ba don ba na son ku yi ta ma. Da na gani ni zan ba ku misali akan kaina ne da ɗimuwa da matasa kan shiga. Da na ga wannan fatawan sai na ɗauko ta, sai na ɗauko littafin, sai na buɗe Majmu'ul Fatawi ta Ibn Taymiyya, sai na ɗau fensir. Yanzu in ka ɗau littafi na Majmu'ul Fatawi za ka gani wannan rubutun na ya shekara 20 da wani abu baya. Sai na ɗauki fensir sai na rubuta cewa gashi na samu a littafi kaza, Ata shi ma ya ba da fatawa kaza. Ni nan ina ta ɗoki akan cewa Ibn Taimiyya ya kawo fatawan Ibn Abbas da al'imamu Shafi'i da Abdullahi bin Umar da al'imamu Malik. Ni kuma yanzu gashi na samo wata fatawa har na ɗan ƙara na yi ta'aliki wa Ibn Taimiyya. Ina jin daɗi cewa kai ni ma fa yanzu na samo wani abu. La'alla Ibn Taimiyya la'alla bai gani ba ne, la'alla ya manta ne, la'alla la'alla. Irin dai ɗimu wannan namu na da. Sai daga baya tafiya te tafiya sai na gane a ce walaisa kullu khilafin ja'a mu'tabaran Illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba duk wani saɓani da ka karanta a musannaf, a ainihin mustadrak, a cikin ma'ajim, a masanid, an ce wani ya ce, idan ka tashi lissafi za ka ce wannan matsala akwai ra'ayi 10 a kai. Za ga magabatanmu ba sa haka. Domin ashe wa'annan saɓanin da wa'annan ra'ayoyin ashe ba duka su ake ƙirgawa ba. Akwai wa'anda la yu'addu biha, ana aje ta ne a gefe saboda wa'insu dalilai wanda sai ilimin ka ya kwari za ka gane. Amma in baka kai nan ba, za ka yi ta ɗauko saɓani, ka yi ta ƙirgawa, ka ce wani ma ya ce a wannan matsalan da akwai ra'ayi 7 a kai, ai kaza da kaza da kaza. In ka koma sai ga manyan malamai ba sa haka, saboda sun san saɓanin da za a ɗebo a lissafta, sun san wanda kawai za a ɗauki cewa wannan malamin santsi ne ya kwashe shi ya ba da wannan fatawan, batta kawai ba sai an rubuta ta ba, za a lissafta da ita ba. Wannan kuma sai malamai suke tantance wannan. Don haka dai a cikin muƙaddiman da muke cikin littafin mu at-targhib wa tarhib akan janyo hankalin ɗaliban ilimi da ladubba na ɗaliban ilimi, a yau mun gama. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara kitabut tahara, za mu shiga tsarki da alola, sai mu ci gaba. Amma darussa 23 da muka yi duk mun yi ne akan ku ɗaliban ilimi, kowa ya shiga taitayin shi a gyara.